Yaƙi ya sake ɓarkewa tsakanin Isra'ila da Iran a wannan Litinin bayan farwa juna. Hare-haren Rasha a Ukraine sun halaka mutane biyar tare da jikkata kusan 20. Girgizar ƙasa ta halaka mutane a ƙasar Philippines. Isra'ila ta ƙaddamar da hararen makamai masu linzami a ƙasar Iran a wannan Litinin bayan bijirewa gargaɗin shugaban Amurka Donald Trump na kauce mayar da martanin harin Iran bayan farwa Lebanon. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya rawaito cewa an jiyo ƙarar tashin bama-bamai a birane uku na yammaci da tsakiyar ƙasar, cike da Tehran babban birnin ta, ba tare da ƙarin bayanin irin ɓarnar da harin ya yi ba. Wannan hari na Isra'ila na zama martani kan wanda Iran ta kai mata na makamai masu linzami 11 ranar Lahadi, wanda dakaranta suka kakkaɓo ba tare da illata kowa a ƙasar ba. Wani rahoto da kafar yaɗa labaran Iran Fars ta wallafa ya ce harin Isra'ila ya lalata cibiyar makamashi ta Karu da ke kudu maso yammacin birnin Bandar e Mashar mai iyaka da ƙasar Iraki, kamar yadda mataimakin gwamnan lardin Kuznetsov ya tabbatar. To sai dai tun gabanin faruwar hakan aka jiyo shugaba Donald Trump na Amurka na jan kunnen Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu da kul ya kuskura ya farwa Iran domin gudun janyo tarnaƙi ga shirinsa na ƙoƙarin lalubo bakin zaren dakatar da yaƙin baki ɗaya wanda ya haura kwana 100 ana gwabzawa. To Isra'ila ta ce garkuwar sararin samaniyar ta ta kakkaɓo makamai masu linzami da Iran ta harba mata wannan Litinin, kamar yadda rundunar tsaronta ta IDF ta sanar a dandalin Telegram. Tuna al'ummar ƙasar suka fara gudun shiga maɓoya ta ƙarƙashin ƙasa don neman tsira bayan gargaɗin da suka samu ta wayoyin hannunsu. Haka zalika rundunar sojin Isra'ila ta ce 'yan tawayen Huti na Yemen masu samun goyon bayan Iran sun kai mata farmaki da makamai masu linzami. Kamfanin dillancin labaran Faransa AFP ya ce birnin Jerusalem ya wayi gari da jin ƙarar fashewar abubuwa sosai. To nan kuma Ukraine ta tabbatar da mutuwar mutane biyar a ƙasar yayin da wasu 14 suka samu raunuka sanadiyar hararen da Rasha ta kai mata a yankin Zaporizhia. A saƙon da ya wallafa dandalin Telegram a wannan safiya ta Litinin, gwamnan Zaporizhia Ivan Fedorov ya ce Rasha ta kai farmakin ne ta sama da jirage marasa matuƙa, inda gine-gine da dama suka rushe sannan motoci suka lalace. Yayin da a gefe guda ƙasashen Birtaniya da Faransa da Jamus ke kira tsagaita wutar wannan yaƙi bayan wani taro da suka gudanar kan harkokin tsaro a birnin London ranar Lahadi. Malata taron dai na Number 10 Downing Street sun hada da mai masaukin baƙi Firaministan Birtaniya Keir Starmer, shugaban Faransa Emmanuel Macron da shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz, sai kuma shugaba Volodymyr Zelensky na Ukraine. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a Philippines sun tabbatar da mutuwar mutane takwas tare da jikkatar wasu huɗu a yau Litinin sanadiyar afkuwar ibtila'in girgizar ƙasa mai ƙarfin maki 7.8 a ma'aunin Richter. Haka zalika girgizar ƙasar ta rusa gidaje da dama tare da ingiza gargaɗin igiyar ruwan annobar tsunami a cikin ƙasar da kuma ƙasashe da ke yankin waɗanda suka haɗa da Indonesia da Palau da Taiwan da kuma Papua New Guinea. A cewar babban jami'in ɗan sandan lardin Sarangani da lamarin ya faru, Major Ronald Katuburan, gini ne don ne mutanen da suka mutu a yankin Alabel, inda ya shawarci mazauna garin su koma yanki mai tsandauri na General Santos domin kare kansu daga wannan masifa. Tuni shugaba Ferdinand Marcos na Philippines ya sanar da rufe makarantu a tsibirin Mindanao da ibtila'in ya fi kamari tare da bada umarnin kwashe mutanen yankin. India ta kori 'yan ƙasar Bangladesh kimanin kusan 5,000 zuwa gida bayan nasarar da jam'iyyar BJP ta Firaminista Narendra Modi ta samu a zaɓen jihar West Bengal a watan Mayun jiya. Babban ministan jihar ta West Bengal Suvendu Adhikari ya ce tun bayan lashe zaɓen ne suka samar da wata cibiyar tsare 'yan Bangladesh da jami'an tsaro suka kama domin mayar da su ƙasarsu ta asali da ke zama makwabciyar India. Alƙalaman hukumomin na India sun nuna cewa mutane 4,800 aka mayar gida. Shugaba Xi Jinping na China ya sauka a birnin Pyongyang yau Litinin domin fara ziyarar aiki ta wuni 2 a Koriya ta Arewa, irin ta farko cikin shekaru 7, inda za su tattauna batutuwan tsaro da tattalin arziki tsakanin ƙasashen biyu da ma yankin baki ɗaya. A yayin ziyarar Mr. Xi, wanda ya samu rakiyar mai ɗakinsa Peng Liyuan da ministan harkokin wajensa Wang Yi, zai gana da takwaransa na Koriya ta Arewa Kim Jong-un domin tattauna hanyoyin ƙara yaukaka alaƙa tsakanin ƙasashen biyu da suka mallaki makamin ƙare dangi na nukiliya. China na zama babbar aminiyar Koriya ta Arewa mai tallafa mata a fannin tattalin arziki da diplomasiya tsawon shekaru 65, wadda ta bijirewa takunkuman da Majalisar Ɗinkin Duniya ta ƙaƙaba mata.
inda take agaza mata a fannoni da dama na rayuwa. Yayin da a gefe guda ita ma Koriya ta Arewa ke tallafawa ɗaya aminiyar tasu Rasha da sojoji da kuma makaman yaƙi domin ci gaba da gwabza faɗa da makwabciyarta Ukraine, lamarin da ya fusata ƙasashen yamma. To ƙarshen labaran duniya kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji yadda al'ummar Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo suka shiga rudani sakamakon yadda labaran ƙanzan kurege ke yaɗuwa kan yadda mutane ke neman ɗauki game da annobar cutar Ebola da ta ɓarke. Ita ko kotun tarayyar Turai EU ta buƙaci kula da muradan mutane masu neman mafaka da aka ƙi amincewa da takardunsu wajen ba su kulawa ta musamman da ma kariya. To amma bari fara da rikicin Gabas ta Tsakiya. A karon farko tun bayan fara aiki da yarjejeniyar tsagaita wuta, ƙasar Iran ta ƙaddamar da kai hare-haren makamai masu linzami kan Isra'ila. Tana mai cewa matakin ramuwar gayya ne kan hararen da Isra'ila ta kai ƙasar Labanan, musamman a yankunan da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar Hezbollah. Wakilinmu na yankin Gabas ta Tsakiya da ke birnin Alkahira, Mahmud Ya Azar, ya aiko mana da wannan rahoto.
Gwamnatin ta Iran ta ce hare-haren da Isra'ila ta kai kan kudancin Beirut a jiya keta jallayi ne kuma tamkar yin fatali ne da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ta cimma da ƙasar ta Labanan da ma wacce ƙasar ta Iran ta cimma da Amurka. Bakir Qalibaf, shugaban majalisar dokokin ƙasar ta Iran, ya ce
این به معنی این نیست که ما در
ko kusa Isra'ila bata ɗauki matakan faɗa da cikawa ba wajen aiwatar da yarjejeniyar, yadda ta ci gaba da kai hare-hare ba ƙaƙƙautawa kan ƙasar ta Labanan a daidai lokacin da Amurka ke ci gaba da yin gum da bakinta.
از آمریکا قوی تریم.
To sai dai fadar shugaban ƙasar ta Iran ta ce waɗannan hare-haren da ta kai kan ƙasar ta Isra'ila baya nufin ƙasar ta Iran ta yi fatali ko ta zare hannunta daga aiwatar da yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar da ta cima da Amurka. Tuni dai rundunar sojin Isra'ila ta sanar da cewa ƙasar ta Iran ɗin ta harba rokoki masu dogon zango zuwa sassa daban-daban na Isra'ila har kimanin 12, kuma ta yi nasarar kakkaɓo da galibinsu, duk da cewa wasu sun faɗa sun kuma yi ɓarna. Kafafen yada labarai na ƙasar ta Isra'ila dai sun bayyana cewa shugaban Amurka Donald Trump ya tattauna da Firayim Ministan na Isra'ila Benjamin Netanyahu, yadda ya buƙaci ƙasar ta Isra'ila da katta mayar wa Iran ɗin da martani ta hanyar kai mata hare-haren ramuwar gayya. Yadda ya bayyana cewa a yanzu Amurka tana dab da ƙulla yarjejeniya da ƙasar ta Iran, kuma baya fatan ganin an mai da hannun agogo baya. Kafin hakan dai shugaban na Amurka Donald Trump, a wata hirar da ya yi da jaridar Financial Times, ya bayyana cewa Netanyahu ba shi da wani zaɓi illa ya amince da duk wata yarjejeniyar da Amurka ta rattaba da ƙasar ta Iran. Irin waɗannan jawaban da Trump ɗin ke yi ne da ke ci gaba da tunzura 'yan adawa a Isra'ila, waɗanda ke zargin Netanyahu da zamansa ɗan anshin shatan shugaba Trump, ya kuma sanya masu tsatsauran ra'ayi a ƙasar ta Isra'ila ke ci gaba da yin kiraye-kiraye ga rundunar sojin Isra'ila da ce fatali da duk wata yarjejeniyar da Trump ɗin ya rattaba da ƙasar ta Iran. Tuni dai ƙasar ta Lebanon ta fito ta caccaki har-haren da Isra'ila ke kaiwa kanta, kamar yadda ta caccaki ƙungiyar Hezbollah da ma rundunar juyin juyi halin ƙasar Iran, wacce take amfani da hararen da take kaiwa Isra'ila da ma waɗanda 'yan Hezbollah ke kaiwa Isra'ila daga cikin ƙasar tata a matsayin wata kuranga da Iran ɗin ke takawa don isa ga muradinta. Duk hakan yana zuwa ne a daidai lokacin da ministan harkokin wajen Pakistan ke isa Iran don ganawa da mahukuntanta, yadda ya ce yana ɗauke da wata wasiƙa ta musamman daga shugaban rundunar sojin ƙasar ta Pakistan, wacce ya rubuta da hannunsa ta musamman zuwa ga jagoran addinin musuluncin Iran Mujtaba Khamenei. Wasiƙar da masharhanta ke cewa tana ɗauke da muhimman bayanai. Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
To yanzu kuma sai tarayyar Najeriya, inda al'ummar garin Ngoshe da ke karamar hukumar Gwoza, jihar Borno, suka shiga yanayin murna da farin ciki bayan da rundunar sojin ƙasar ta sanar da ceto mata da yara kimanin 360 da 'yan Boko Haram suka sace tun a harin da suka kai cikin watan Maris da ya gabata. Wakilin Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto daga Maiduguri.
Tun ranar 3 ga watan Maris na wannan shekara ne dai mayaƙan Boko Haram suka kai wani mummunan hari a garin Ngoshe, inda suka sace mutane da aka yi kiyasin sun haura 400, yawancinsu mata da yara da tsofaffi. Bayan shafe kusan watanni 3 a hannun mayaƙan ne aka samu nasarar kuɓutar da su a wani samame na musamman da dakarun Operation Haɗin Kai suka ce sun gudanar tare da haɗin gwiwar rundunoni na musamman a yankin tsaunukan Mandara. A wata sanarwa da kwamandan rundunar Operation Haɗin Kai a Arewa maso gabashin Najeriya, Manjo Janar Abdulsalam Abubakar ya fitar, ya ce mutanen da aka ceto sun haɗa da mata da yara. Sai dai duk da nasarar da aka samu, rundunar ta ce jarirai biyu sun rasa rayukansu yayin aikin ceto saboda wahalar hanya da kuma yanayin ƙasar da aka bi wajen fitar da su zuwa wuraren da ke da aminci. Akwai waɗanda har yanzu ba su dawo ba, kuma ana fargabar sun zaɓi zama a can ne, kamar yadda ɗaya daga cikin matan da aka kuɓutar ta bayyana.
An mana tambayoyi, an ce wanda yana da ra'ayin zai zauna ya zauna, wanda kuma ba zai zauna ba babu dole a addini. To wasu sun yi gefe sun zauna, mu kuma sai muka yi gefe, ta ce mu gaskiya za mu koma.
Al'ummomin yankin dai sun bayyana godiya ga Allah da samun fitowar 'yan uwansu, kamar yadda Barista Audu Bello Zike ya shaida min.
Muna gode ma Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da aka sake wayannan mutane, kuma muna gode ma duk wanda yake da hannu wajen ƙoƙari don a samu a ceto wayannan mutane kusan 360. Sannan na biyu, wayanda suka saura kuma ba su samu fitowa ba, muna roƙon Allah ya ba su daman fitowa a ƙaramin lokaci. Muna roƙon gwamnati don Allah da ta kara yawan jami'an tsaro a wannan wurin, kuma a ba su kayayyakin da ya kamata domin su samu su ainihin su ma aiwatar da ayyukansu kamar yadda kamata.
Sai dai al'ummomin sun nemi gwamnati ta taimaka musu domin farfadowa, kamar yadda Malam Ali Usman ya bayyana.
Alhamdulillah, za mu ce mu gode Allah, mu gode gwamnan Borno. Abinda muna so yanzu a samu abinda za a ba mu a ci gona, abin noma.
Tuni dai gwamnan jihar Borno, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya yaba da ƙoƙarin sojojin na Najeriya, musamman jami'an aikin soji na musamman na Haɗin Kai, bisa ceto waɗannan bayin Allah. Wannan nasara ta ceto waɗannan mutane 360 na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da ƙoƙarin dawo da zaman lafiya a yankunan da suka daɗe suna fama da hare-haren Boko Haram a Arewa maso gabashin Najeriya. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
To har yanzu muna tarayyar Najeriya, kuma yankin arewa maso gabas, inda gwamnatin jihar Adamawa ta kaddamar da wani shirin kiwon lafiya da zai tallafa wa yara da ma mata masu juna biyu da nufin rage wahalhalun da suke fuskanta. Yayin kaddamar da shirin, gwamnatin ta alkawarta yin amfani da manhajar zamani domin bibiyar yadda shirin zai gudana kamar yadda aka tsara. Ga wakilin Mubarak Aliyu Sabiyaro da ƙarin bayani.
A cewar wani rahoto na Hukumar Yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF da Ma'aikatar Lafiya ta Tarayya, Najeriya na ci gaba da kasancewa ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da yawan mace-macen yara ƙasa da shekaru 5 a duniya. A shekarar 2024 zuwa shekarar 2025, an kiyasta cewa yara kusan 850,000 ne ke mutuwa a kowace shekara kafin su kai shekaru 5, galibinsu daga cutuka da ake iya rigakafi ko magancewa. A ƙoƙarin magance wannan adadin, gwamnatin jihar Adamawa ta ware kwanaki 5 da ta kira shi da makon kiwon lafiya domin rigakafin cutuka ga yara da ma ba da tallafin kayan haihuwa ga mata masu juna biyu. Pharmacist Matthias Zirabu Banani shine babban sakatare a ma'aikatar kiwon lafiya ta jihar Adamawa.
In the weeks preceding the exercise, extensive
Cewar shi, gabanin fara wannan shirin, mun ɗauki matakai daga jiha zuwa ƙananan hukumomi har ma gundumomi domin ganin tabbatuwar shirin cikin tsanaki, sannan su ma jami'an kiwon lafiya da masu sanya ido sai da muka musu bita na musamman. Kazalika, a halin yanzu mun fara aiwatar da rigakafi na yara na yau da kullum, ciki har da magungunan tsutsar ciki da ba su ƙwayar nan na vitamin A mai baiwa yara kariya, da ma aiki wasu muhimman kayayyakin jinya da muka samar a asibitocin matakin farko da ke faɗin jihar Adamawa. Mun kuma kammala shirin samar da manhaja da zai bibi shirin don tabbatar da an cimma abin da ake buƙata.
Are fully achieved.
Mataimakiyar gwamnan jihar Adamawa, Farfesa Kaletapwa Farauta, ta kaddamar da rabon kayayyakin tallafin haihuwa na Mama to Mama ga mata masu juna biyu har 8,000 Sannan ta hore su da su yi amfani da wannan damar don amfana da shirin.
Bai kamata a ce an kawo irin wannan abu mace ta kauce hanya ba, domin in kika samu saukin yaro ya tashi cikin lafiya da tarbiyya, ya rage miki aiki. Saboda haka ku mata, ana wannan magana, ya kamata ku natsu ku ji me ake faɗi, ku yi moriyan abin da gwamnati ta kawo muku.
Mata da aka shirya shirin don su na ƙarfafawa juna don ganin cewa sun ci gajiyar shirin kamar yadda aka tsara.
Wannan satin nan satinmu ne, mu fito da 'ya'yanmu da mun da muke da juna biyu ga baki ɗaya, mu fito domin mu karɓi wannan immunization da za a yi, domin yana da amfani sosai.
Masani kiwon lafiya a birnin Yola, Abdulhadi Adamu, ya ce wannan tsarin na tallafin kiwon lafiya ya zo a daidai lokacin da ya kamata.
Maganar raba abun haihuwa gaskiya abu ne mai muhimmanci. Wannan zai rage mutane nauye-nauye da suke fama da shi lokacin haihuwa. Kamar a wayansu wurare, kamar mutane ba su san ma akwai wayansu abubuwa da ake saya, a'a, kawai su in sun tashi haihuwa kawai za su ji sun zo haihuwa ba tare da sun samu sun abu nan ba. So raba wannan abun zai sa su su fahimci cewa a ga abun da ake.
Ana sa ran kafin zuwa ƙarshen wannan shirin, mata da yara masu yawa ne za su amfana da shi a faɗin jihar Adamawa. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To kada ku manta kuna tare da zangon farko na shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus, da za ku iya bibiyar mu kai tsaye za ka shafa mu na intanet dw.com/hausa da manhajar TuneIn da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar mu a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal. Haka zalika za ku iya samun ƙarin labarai a dandalinmu na WhatsApp DW Hausa.
Yayin ƙaddamar da wannan cibiya ta samar da
Ta muna neman afuwar mai sauraro. Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine da takwaransa na Algeria Sifi Ghrieb sun jagoranci bikin buɗe sabuwar tashar samar da wutar lantarki ta haɗaka wadda take da ƙarfin megawatt 40. Algeria ta yi wannan yunkuri ne don haɓaka samar da makamashi a Nijar da kuma ƙarfafa dangantaka tsakanin ƙasashen biyu. Wakilin Salisu Bukari ya aiko mana da wannan rahoto.
Yayin kaddamar da wannan cibiya ta samar da wutar lantarki, Firaministan Jamhuriyar Nijar Ali Muhammad Lamine Zeine ya bayyana cewa aiwatar da wannan aiki da Algeria ta yi a ƙasar Nijar ya ƙarfafa nasarori da aniyar gwamnatin ta Nijar na tabbatar da samun mulkin kai na game da makamashi don baiwa ƙasar damar samun ci gaban harkokin tattalin arzikinta a fannoni da dama, wanda ya ce suna masu matuƙar girmama haɗin gwiwa na tsakanin Nijar da Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Algeria, wanda ya yi daidai da burin da shugaban ƙasar ta Nijar Janar Abdulrahman Tchiani da Abdulmajid Tebboune suka sawa gaba. Alhaji Umaru ɗan madamin da Magaram masanin ƙasar Algeria ne, ya ce idan Nijar da Algeria suka riƙe wannan hulɗa da gaskiya, to ko sauran jihohin ma za su gani a ƙasa a fannin makamashi.
Lalle wannan central ta megawata 40 ya taimaki babban birni kamar Yamai. A shekarun baya can ƙasashen Turawa in suka mu alƙawali sai an shekara 2 ko an shekara 3 wani abin yake faruwa. Su sun yi ma jamhuriyar Nijar shi alƙawali kuma cikin kwana 72 suka kakaya kuma suka kaddamu da aiki. Ya rage wa jamhuriyar Nijar da magabatanta kamar yadda suka ajiye hankalinsu suka yi nazari suka ga cewa duk ƙasar da take mu'amalar su cikin daraja da girma da wata kuma ita kamata su yi mu'amala.
Nijar dai ta fuskanci tarin matsaloli na game da wutar lantarki sakamakon takunkumin da ECOWAS ta kakaba mata, wanda ya kai Najeriya ta katse ta wutar lantarki, wanda ya saka Nijar ɗin cikin halin ha'ula'i tare da yin nazarin samun mafita don rage.